Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunda aka ce an daura, na koma can gefe guda na zauna tare da cusa kaina a tsakanin cinyoyina ina shishshekar kuka. Shikenan na fita daga jerin yara na koma sahun manya, idan an kwana biyu na zama tsohuwa sai mutuwa. Wannan shine shirman da yake yawo a kaina har aka gama komai, sannan aka shiga shirya min kayana. Ina jin ana caga angon Sidira, na koma na ɓoye a cikin mutane tare da lulluɓe kaina da mayafin. Har ɗakin ya shigo bai yi magana ba, sai Gali da yake ta gaishe da mutane. Shi kuma yana raba idanuwan shi neman ina nake. Kamar sun fahimci haka suka matsa mishi tare da jan kayan da nake ɓoye kaina. Aiko suka buɗe ni da sauri na kuma kunshe kaina. Ikon Allah, yanzu yarinya karama har ta san ta yi aure. Da na yi aure da wuri da tuni ban haife ta ba. Miƙewa ya Gali ya ijiye musu kuɗi har zai fita, ya kuma juyawa ya kalle ta, ya ga ban buɗe mayafin ba. Amma jikin shi ya mutu sosai, yayi wani irin sanyi, shine da auren yar jinjiriyar yarinya haka. Bayan fitar su cikin gidan suka nufa inda mata suka shiga leƙowa suna kallon mijin Sadara, suna faɗin mijin mareniya kenan. Bayan sun zaga gidan aka shiga shirya musu tafiya. Ai kuwa Saratu ta yi tsalle ta dire ta ce, "Wallahi bani zuwa ƙauye, ni gidan Sadara zani. Ina dalili? Ga inda zaka ci daɗi ka kuma yi guzurin daɗi, a ce min wani ƙauye zan raka Sahiya? Ko a lahira birni muka zaɓa a cikin gidan aljanna, ba in taɓa bin layin 'yan ƙauye. Don haka ƙafa ta ƙafar Sidira. Yau akwai aminiyar ta sama da ni ce? Kawai dan bakin ciki a ce ba za ni dutse ba, Alƙur'an sai na kwashe wanda ya ba da mugun shawarar nan raka Sahiyan ƙauyen mijinta. Wallahi ba ni zuwa. Ya ina ganin gari babu hadari zan kwashi kashi na yi wanka da shi? Ba ni zuwa, ba ni jakata, wallahi ban Sidira zan yi ni da garin nan sai jibi insha Allahu." Bodi Satar ta yi musu tare da kuka, ita fa ba za ta bi Sahiyan ba, kuma batun gaskiya mutanen sun shirya zuwa sosai. Shi ma kuma ba na Ma'aruf ya shirya musu yadda ya dace, domin bas guda uku aka kawo, sai yar karamar motar ango wanda za a ɗauke ni da kanwar mama da kuma wasu 'yan uwan mutum biyu. Ana gama shirya tafiya aka tabbatar su Salihu sun samu tafiya a motar farko, da haka na biyu tashi, na uku ta tashi babu mutane sosai domin an hana wasu tafiya. Idan suka tafi suwaye za su raka sauran amaran? Bayan tafiyar su ne bawa Ma'aruf ya turo aka fito da ni, kaina a lallaɓe ya buɗe motar. Bayan kanwar mata ta shiga, matar kawuna ta shiga, goggo Umma ta shiga gaba, sai sannan aka kuma fito da matar kawuna inda aka sanya na tsakiyar su, sannan aka mai da matar kawuna, sannan muka bar ƙofar gidan. Tafiya ba ta da wata daɗi don mun tsaya a gidan mai, nan muka sha mai, aikuwa na fara amai, da ƙyar muka isa. Don sai da Gali ya tsaya aka tare da canza mana mota, muka ɗauki namu aka ba mu nasu. Tunda muka shiga na sauƙin zub da yawon, ina jin inna tana cewa, "To banda abinki, ai mota kin saka kafar ki da shigar shi kenan, domin ko gidan motoci kika shiga. Wancan motar naji ana cewa na angon ne." Bude idanuwa na yi tare da cewa a raina, na shiga uku, Allah ka sa kar ya yi min masifa. A hankali muka isa har garin Dutse, lokacin har na fara barci. Tashi na aka yi, na buɗe idanuwa na, na gaban tsaya a sanyayye, na saka kafa na zan fito. Inna ta ce min ki fito da bismillah, kamar yadda ta ce min haka na yi, amma a ka'idance addu'ar shiga cikin gida ya kamata na yi a matsayina na baƙuwar gidan. Hannuna aka riƙe har zuwa cikin gidan. A hankali muke tafiya har zuwa wani sashi guda, aka rangada guda, sannan aka kai ni cikin ɗakin, sai kamshi yake tashi. Kamar yadda kowace ɗakin ta ake kai ta, ni kuma ɗakin da su Inna Sabo da Binto suke aka kai ni. Cikin farin cikin matar da take mallakar ɗakin ta amshe ni. Ashe wai haka angon ya tsara, kuma ba don komai ba sai don ya ba wa kakar shi haushi. Aiko yayi nasarar hakar, domin ta yi ta faɗa tare da habaici. Ɗakin gefen aka ajiye na, haka matan yan uwan shi suka yi ta shigowa suna duba ni. Na ƙi yarda a ɗaga min mayafi na. Bayan an samu sun watse muka zauna aka fara cin abinci irin na yan gayu. Kasa sakewa na yi domin abincin har da ambaliyar nama. Allah sarki, zo ku ga yadda mata suke daidaita sahun dambu. An ce an ƙoshi, amma ni nawa na kasa ko da cin rabi. Cikin rawan kai ta shigo da wata ƙawarta Niha. Suka gama maganar su cikin turancin, sannan ta fita bata tsaya ba. Sai gurin shi yana motar shi, jikin shi a mace, yana nazarin rayuwar da ya dace yana kamar daga sama ya ji ta buɗe motar. Bai buɗe ido ba dan baya buƙatar ganin ta, tunda a turaren ta ya shaida mishi ita din ce. A ran shi ya ce, wannan idan mai ya ce mutum sai ya mutu za ta ƙyale shi, sai ka ce dole. Yayi Amul, yanzu handsome guy kamar ka ɗauki baby a baka, me za ka yi da ita? Akwai buɗe brown eyes ɗin shi yayi akan ta, har wani shegi yake, ya ɗan leƙa ƙofar sannan ya ce mata, zaki iya fita. Babu inda zan je saboda you don't deserve the girl. Ni ce na fi cancanta na same ka. Na gama mutuwa akan ka. Please choose me as your second wife ɗinka. Zan baka Duk abin da kake buƙata. Ko za ki iya fita? Ya kuma nuna mata hanyar ƙofa. Babu musu ta fita tare da buga mishi ƙofar. Kwantar da motar yayi a ran shi yana faɗin halayyar mutane daban mamaki. Idan mace bata cika kyau ba, kame kanta take ba tare da ta damu da wani ba. Kyakkyawan mace kuma za ta iya ɗaukar kasadar gaya wa namijin da ya fi ta kyau. Tsaki tare da lumshe idanuwan shi na kuma nazarin abin da yake gaban shi, abubuwan da ke gaban shi. Ji yake kamar ya gudu ya sai huta domin kallon ƙawarta ta yi tare da Harira cikin jin haushi ta ce, "Arina, ya zan yi da Amin?" Dariya Harira ta yi sannan ta ce mata, "Ya Amin ɗin da baya son Sidira, ki bar damun kanki. Gudun shi na farko da yayi saboda ita yayi, dan baya son ta. Kin ga sai kina zuwa da sunan zaki koya mata yadda za ta iya wasu abubuwa. A nawa tunanin fa kin ga da gobe zaki yi wub da zuciyar shi. Ke kam Harira baki da shawara, my beautiful Nadra. Ake sarauniyar kyau ce, ba za ki haɗa hanya da waccan ba. Kawai ki sanya yadda zaki yi mu tura yar banza waje. Ni na fi son ki da gayan, dan bai dace da yarinyar ba kamar ke ba. Dan ma ba ku ganta ba, baka ce mulga ta mummuna kai. Ba da za ku iya fahimtar lamarin ba sai kun yi ido biyu da ita." Ku fata yi tare da cewa, "Wallahi zan fitar da ita, sai dai idan ba ni ba. Amal da ni ya dace." Haka suka yi ta kulla sharrin su. Bayan mun ci abincin aka ce wai akwai liyafa, mazan gidan ne suka shirya mishi tare da karrama shi. Tunda ya ji wannan bayanin ya yi shiru tare da zubawa Gadi, bai ɓoye mishi gaskiyar da kuma dalilin da ya sa suka tsayar da liyafan ba. Lumshe idanuwan shi tare da ware su akan wayar da suke da Alisan bayan tafiyar Gali. Bayan sun gama waya, kayan da zai saka ya zauna ya duba a cikin wanda abban shi ya haɗa mishi, sannan ya sunkuyar da kanshi yana nazarin abin da ya kamata yi domin kawar da tunanin masu ganin baya son auren. Faruk, in ce kun gayyaci mutanen da za su zo ganin amaryan, so nake kowa ya yi mishi dariya. Ƙwarin gwiwar da yake da shi na dawowa ya rasa ta, so nake na ga faɗuwa a idanuwan Amin. Sannan duniya ta kira su da masu keta haddin yara ƙanana, nan su ma suka shiga haɗa masa sharri. Har cikin gidan Hajiya Uwa ta zo ta same shi a falon yana aiki. Zama ta yi sannan ta kalle shi kafin ta ce mishi, "Son, na ji wani shirin da 'yan uwanka suke, ko za mu ba a Nadira damar fitowa a matsayin amarya? Idan ya so sai Sidira ta zauna." Cike da mamaki ya ɗago kanshi tare da neman amsar da zai bata. Gefe guda kuma yana hango alamar muhimmanci a shawararta, amma bai hana shi zuba mata ido ba domin yana buƙatar bata amsa. Ta fi kowa sanin waye shi. Ta fi kowa sanin menene halayyar shi. But at least ta taya shi mutunta mahaifiyan shi. A hankali ya sauke legs ɗin shi a ƙasa sannan ya tura laptop ɗin gaban shi. Miƙewa ya ɗauko ruwa da kuma soft drinks ya ijiye a gabanta. Daga haka ya koma ya zauna yana kallon saƙon da ke shiga ta email address ɗin shi kafin ya ce, "Kowane rayuwa yana da zaɓi. Na zaɓin na ijiye shi ne, na zaɓi kimar mahaifina. Don't worry yourself, Sidira matata ce, zan ɗaga kimarta a gaban jama'a. Ba zan bari ta zub da kwalla ba. Abba ya gaya min akan idanuwanta aka yanka iyayenta da 'yan uwanta. Ashe bata cancanci kyautatawa daga gare mu ba. Ba zata you are different da su. Ashe zaki iya tunanin wata ta maye gurbin matar aure na, duk da bana son yarinyar, bata dace da kowa ba sai ni. Dan haka kamar yadda suka shirya ƙarshe tare za a fita, zan fito da ita. Ku je ku ci gaba da shiri, nan da awa 3 zan fito tsaf. Son." Ta kira sunan shi. Murmushin takaici ya yi mata sannan ya ce mata, "Ki duba gora biyun da suke gaban ki, ki duba da kyau. Za ki fahimci abin da nake nufi." Daga haka ya ɗauki wayar shi ya shiga bincike. Kafin wani lokaci ya yi odar kayan daga wurin shahararriyar mai kamfanin ɗinka kayan fitar amare. Ya mata magana ta turo mishi wani shegen gown pink color tare da mint color. Sannan ya tura mata kuɗi, ba ma da naira ya biya ba, da US dollars. Yana gama ya duba manyan masu kwalliya na cikin garin Kano ya nemo Tafida. Sannan ya tura mata kuɗinta. Sannan ya tura mata kuɗinta. Ya gaya mata yana buƙatar nan da 6 na dare. Ina zaune. Yamma ya fara yi, zazzaɓin ya fara taso min, dole na kwanta har wajen ƙarfe 6 da wani abu. Matar da muke shashinta ta kawo min kayan da zan buƙata na wankan. Na je zan yi, matar kawuna ta shigo da kanta ta yi min, sannan ga yadda kaina yake jagulewa, abin ya dame ta. Ko da na fito na samu suna jajantawa ne. Ina cikin shiryawa aka kira magariba. Alwala na yi, na zo zan yi sallah, aka ce mai kwalliya ta zo. Haka na yi sallah sannan na kuma yin alwala, in ji yan uwana. Ina idar da alwallar tafi da ta ce na yi sallar isha'i sai mu yi kwalliya. Da na gama da na isa ɗakin Hajiya Uwa, na tsaya daga bakin ƙofar saboda yadda 'yan matan ɗakin suke min wani irin kallo. Kunya ta sa ni koma zan fita, na ji mutum a bayana. Kirjina na bugawa, na juya. A razana na yi baya zan faɗi, yayi maza ya saka hannun shi ya tallafo ni. Kallon hannun na yi tare da kallon shi, wani irin tsoro na kama ni. Bakina na son bashi haƙuri amma na kasa, sai idanuwana da suka fara fidda hawaye.
Oh my God, ya furta a hankali tare da kallon cikin idanuwa na. Saurin kau da kaina na yi tare da janyewa daga jikin shi, na nufi hanyar fita. Da sauri ya sanya hannun shi ya riko hannuna tare da fusgo ni jikin shi. Muna kallon juna, hannuna duk biyu a jikin shi, lokaci guda ina jin wani irin bugun zuciya. A sanni ya kawo ni gurin mai kwalliyar, ya ijiye ni gabanta, sannan ya kalli 'yan matan ɗakin, babu musu suka miƙe. Kowace ta fice, sannan ta fara gaya mun fuska na tana dafa kan. Na ce mata wash. A dama ya kalle ta yana jiran me za ta ce mun. Janye dan kwalin da nake ta kunshe kaina za ta yi, na riƙe tare da girgiza mata kai. Baki son na taimaka miki ne? Kwalla ce ta cika min ido. A hankali na ce mata kan yana wari ne kuma. Kallanta yayi tare da neman ƙarin bayanin abin da na ce, saboda a hankali nake maganar. Bata iya gaya mishi ba, sai buɗe kan da ta yi, shi ma ya gani, a ran shi ya ce ai na san za a yi haka tun daga nani nan ba. Sa ya za mu yi domin kanta ya samu matsala fa, tana buƙatar ganin likita gaskiya ko don lafiyarta. Gida mata kai yayi sannan ya fice, bai kuma shigowa ba sai wajen ƙarfe 9, lokacin har ta gama gyara min fuska. Sai amfani da kalar fata na aka min kwalliyar yadda duk wanda ya kalle ni sai ya san tabbas gwana ce ta yi ba 'yar koyo ba. Ƙawaye na kuwa haka suka sa aka musu kwalliyar. Sannan muka fito, ina sanya wani takalmi mai igiya, ina gamawa muka fita. Ashe igiyar bata samu ba, ko na ce ban iya sakawa ba. Lokacin da muka fito ya ce na jira shi, kowa ya zo sai ya min dariya. Yana fitowa ya riko hannuna, matsa hannun yayi ya ce wayyo ciwo na. Kallo na yi tare da buɗe idanuwa, na cire tare da yarfa hannun. Rikowa ya tare da ware yatsun yana duba cike da mamaki, ya kai bakin shi yana hurawa tare da kallon fuska na. A hankali na zara hannun tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Da yake gidan yana da babban haraba, duk yadda ka so kawo jama'a za su cinye. Don haka kowa ya gama zuba mana idanu. Muna fitowa ina taka igiyar takalmin luhu na tafi zan faɗi, ya tare ni. Yadda ya tare ni kowa sai da ya riƙe baki, domin babu wanda zai gama a wannan lokacin ya zata babu soyayya a tsakaninmu. Durƙusawa ya yi ya ɗaga gawun ɗin ya gyara min takalmin, sannan ya kalle ni. Har zuwa lokacin na kasa sakewa. Yadda nake tafiyar ma abin tausayi ne da dariya, musamman nasihar abban shi da ya faɗo mishi. Amil, yarinyar ta taso cikin tsananin rayuwa kuma bata sanya halayyar mutane yake ba. Dan Allah kar ka bari tsoron mutane ya hana ta kwanciyar hankali. Ka taya nuna wa duniya ita ce zaɓin ka, ka nuna wa masu shirin ganin ka kunyata ka ita ce zaɓin ka. Kawai yana miƙiya kafin na fahimci me ke faruwa ya ɗauke ni. Rike rigar shi na yi tare da zaro mishi idanuwa na. Ga baki ɗaya ya koma wani iri, babu ruwan shi da kowa. Ni ce a gaban shi, ni kuma wani irin tsoron shi nake har cikin raina. Shi kuma ya ƙi fahimtar haka. Kallon shi na yi sannan na ɗauke idanu daga gare shi, jikina yana ci gaba da rawa. Bakin shi ya kai daidai fuska na sannan ya sumbaci goshina. Take gurin ya ɗauki wani irin tafi da suwa har inda aka tanadar mana ya kai ni, sannan ya zaunar da ni, sannan shi ma ya zauna yana kallon yadda nake sunkuyar da kaina. Bai damu ba, aka yi ta min wasu abubuwan na kasa sakewa da shi saboda ban saba ba, kuma har yau tsoron shi yana nan a raina. Ransa Ali ya ɓaci, ba haka suka so ba. Na aka shiga shagali tare da gabatar da ni, sannan shi aka kuma gabatar da shi. Duk yadda suka so su bakanta mishi abu ya ci. Don haka ana cikin wannan yanayin Ali ya je ya amshi abin magana a hannun MC. To muna ta yayan Mu'amil Ma'aruf Adam haɗe da murnar auren shi da yi tare da 'yar mummunar matar shi baka. Ƙurawa Ali ido yayi yana jin wani irin yanayi na ɓacin rai. A hankali ya riƙe hannuna yana matsa min su a hankali tare da shafa daidai ciwon ruwan. Ba zance ga abin da yake faruwa ba, amma tabbas na hango cin zarafin da ake akan fuskar shi. A iya sanin mu angon dai yana son mace mai kyau da kyalkyali. Mu da muke tsamani ya gudu zai zo mana da irin mom ɗin shi ne baturiya, sai gashi dai ya dawo gurin yarinyar da ya haife ta kuma ba haɗaɗɗiya ba. Kana kuma bahaushiya wacce ta fito daga inda ko da kuɗi aka baka sai ka gudu. Kuma abin dariya zunzurutun jahilcin da yake da baibaye da rayuwarta. Gaskiya Amal kayi namijin ƙoƙari, amma kuma na ji hukumar kare haƙƙin yaran da mata sun ce irin wannan auren cutarwa ne. Miƙewa ya duk da ban san me ke suke faɗa ba domin da turancin Ali yake magana. Rike hannun shi na yi tare da girgiza mishi kai, durƙusawa ya gabana. Sannan ya sumbaci hannuna tare da min magana da ido. A hankali ya zara hannun shi daga cikin nawa sannan ya nufi gurin da Ali yake tsaye. Amsar abin magana yayi sannan ya kalli inda nake. Sidratul Jadid, itaciyar gidan aljanna. Shiru yayi tare da jin zafi da ciwon da maganganun Ali suka mishi kafin ya kuma kallon inda nake ya ce, ina son ta. Gurin sai da ya ɗauke shiru kafin Ali ya amshi abin maganar yana dariya ya ce mishi, ai wannan kalmar dukkan mu muna son matan mu. Soyayyar ku daban, soyayyar da nake mata daban. Ita ce manuniyar rayuwata. A da shirme nake, amma a zahirance haɗuwata da ita ƙauna ce.
Na san kowa zai yi mamaki ta ya haka ta faru. Shi Ubangiji babu ruwan shi, ikon shi yake wanzarwa, ba kyau ne matsalar ba. Tasowa cikin maraici shine jigon soyayya ta da ita. Ita a rikicin kabilanci ta rasa ahalinta. Wani irin shiru gidan ya ɗauka kafin ya ci gaba da cewa, ni kuma na shekara 30 babu soyayyar mahaifiyata. Ni namiji ne, na taso da burin fansa. Muradi na damuwa da a ce tun bayan na san wace ce ita da babu inda zani. Sai na goya ta a duniyar soyayya. Da yawa jikinsu ya yi masifar sanyi, musamman shi Alim. Rayuwa ta da dawa bambancin kalilan ne. Burina ya rushe tunda na san wace ce matar da nake gudunta. Tunanina ta ya zan zama miji na gari yadda ba zan saka ta kuka ba, na zame mata bango a duk lokacin da ta so hutawa za ta jingina da ni. Shirye nake na zame mata gata wanda ita kanta sai ta yarda da ni mijinta ne 100%. A ɗayan gefen ina kuma tuna maka Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri umman mumunai tana da shekaru 6. Don haka ni ma na yi koyi da sunnar shi ne, na gode da sani na amayar da soyayyar da nake mata. A hankali ya ciro yar karamar akwati a rigar shi ya cilla ta sama, sannan ya tako inda nake ya durƙusa. Buɗe akwatin yayi tare da nuna min, sannan ya kalle ni. Dama tun kafin mu fito tafi da ta gaya min haka. Maman uwani ma ta gaya min cewa zai bani abu a gaban jama'a. Na karɓa tare da gyaɗa mishi kai, kyauta ce mai daraja da ake ba wa macen da ta dace a lokacin. Kina so na? Ƙura mishi ido na yi tare da sunkuyar da kaina cikin mayafin kaina, sannan ya gyaɗa mishi kai da i kamar yadda suke sa ni. Buɗe yar kwalin yayi ya ciro wata zobe fari mai kyau da zanen AS ya saka min ƙaramin hannuna, sannan ya miƙa min, nima na saka mishi. Jikina yana rawa na saka mishi. Goshina ya sumbata tare da miƙa yana murmushi, sannan ya ce, tsakanina da Ubangiji na, na yi alkawarin gidana sai ya zama dausayin soyayyar mu. Matata na shirya mai da ita matar so, zan yi haƙuri da duk wata yarunta da ƙiriniyarta. Zan riƙe ta kamar sarauniya. Matata sai ta so za ta shiga kicin, ga namijinta me take buƙata. Ni ban damu da mai duniya za ta ce ba, abin da zan aikata a duniyar ita ce za ta sa kowa ya ce. Ban dawo da baturiya irin mahaifiyata ba, amma na dawo domin auren bahaushiya irin mahaifina. Duniya ta shaida ni mace nake so, ko baka ce ko kyalkyali banza duk zan amshe ta, amma mafi alkhairi ka yi wa mahaifinka biyayya. Daga haka ya mika masa abun maganar. Tashi na dara ta yi, sannan ta je inda aka ijiye abun maganar ta ce, wow, da alamu yaya Amal ya tafi akan bulaki. Ko da yake zan iya cewa bayan kan shi ba ne, sai mu mishi uzuri, sannan mu duba haɗin gaskiya abin dubawa ne da jajantawa, duk da shi ɗin ya amshi abin da ba zaɓin shi ba. Kuma to ko za mu iya jin tarihin rayuwar Sidira? Shiru gurin yayi, sannan ya mika mata hannu ta kawo mishi abin maganar. Kallon cikin idanuwan ta yi ta wani mishi fari da ido kafin ya ce mata, shekaru 12 da suka gabata duniya ta amshi bakuntar Queen Sidira. Ta fara karatunta na farko a Ikamatul Sunna da ke garin Jos. Tana da shekaru 5 ta dawo makaranta, ta samu gidansu yana ci da wuta, ga iyayenta a kwance an yi musu yankan rago. An dawo da ita cikin danginta, rayuwar ta juya mata baya. Ta ya mutumin da ya taso babu uwa babu uba zai samu rayuwar ci gaba? Ko ma ya matanta ta ko ma ya matata take, ina buƙatar ta. Haka tarihin ta ya wadace ki ko kina buƙatar wani? Girgiza mishi kai ta yi tare da barin gurin taron. Can gurin motar ta isa ta zauna tare da fashewa da kuka tare da kifa kanta a jikin motar. Biyo ta Arina ta yi tare da dafa ta tana cewa, bestie, dan Allah. Wallahi yarinyar shi take it away from me. Ta gama da zuciyar shi. Duk abin da yake faɗa ita is true love, no need na samu wani abu daga gare shi. Ba fa son ta yake ba, he was. No Arina, da gaske amma yar da soyayyar shi yake gare ta. Amma na hango wani hanya a tare da ita. Wani irin hanya? Ta tambaye ta a gaggauce. Yarinyar tana mungun tsoron shi, to me hakan zai yi? Haka ko shine mai fa'ida, domin ko idan tana tsoron shi mu za mu ƙara wa barno masu. Za mu kuma raba ta da shi ne ta hanyar ce mata shi ɗin wani mungun mutum ne. Rike hannun juna suka yi, sannan ta ce mata, amma bestie, ni fa ina jin haushin yadda kike son mutumin nan. Dariya na dara ta yi, sannan ta ce mata, babu wani abun haushi. Kawai ina hango yadda lens ɗin shi yake komawa gefe ne. Kuma wallahi ina gaya miki ba ƙarami ba ne. A cikin san ba na son irin haka. To mai saurare, bari mu dakata.